Sheikh Ismail Maiduguri ya biyo ta kan masu magani. Faɗin Queen Maimun da Sayyada sai ci gaba yake yi. Duba ga yadda masu magani suke cin karensu ba babbaka, Malam ya yi kira ga hukumomi da su shiga lamarin. A cewarsa, yanzu masu magani ko sake zancen nasu ba sa yi, haka suke tallansu sun manta cewa akwai mata da yara ƙanana.
Maganin maza ka sha kai za ka yi sau 12 a dare, ɗan wahala maƙaryaci, shi ma ko sau biyu baya yi, ƙarya yake yi. Maganin maza a masallaci, a juma'a, a idi, wajen wa'azi, ko ina fitsara, ko ina rashin kunya, ko ina batsa da sunan maganin maza. Sanyi mai riƙe nan da nan, maski da maiƙo, ciwon kai sanyi ne, ƙaiƙayin matsi matse matsi sanyi. Amosaninka sanyi ne. Ba ka yi sau 3 a dare sanyi ne. Ba ka yi sau 13 sanyi. Na me wannan? Malam, ƙasa an ƙyale kowa wani abu da gana ma fitsara da lasfika ga iyayenmu da matanmu da ƙannenmu duk suna yawo da yara ƙanana kamar ba hukuma. Wa'azi za a gafa yanzu wani iya shege da suke yi a midiya, sai su sauko wani wa'azi mai daɗi, wa'azi mai jan hankali, sai ka tsaya ka saka jiki kana jin ƙalar lahu ƙalar rasulu, cat sai ka tsaya, ni ne daktawa ne ina sayar da Islamic chemist, ni ne. A ina kai Dakta? A ina kai karatun likitoci ɗan wahala? A ina kai? Ni ne daktawa ne daga nan wace ce Islamic Center, Islamic Medicine, muna sayar da maganin istimna'i, maganin wane ne? A ina ka koyo? A ina kai karatun likitanci? Kuna ɗura wa mutane magunguna sa ta mutuwa. A garin nan wani liman ya taɓa ban wani labari, ya taɓa shan irin wayannan magunguna, wallahi da kira sha, wallahi da kira sha. Liman ne ya ce ya sha abu ya ƙi kwanta tun safe, a tun dare har gari ya kusa wayewa, ya ga ɗakin yana masa wani hajijiya hajijiya, ɗaki yana ta jujjuyawa, yana ganin bulu bulu, ya rarrafo ma matarsa bacci ba take ta yi, yana numfashinsa haka haka, zai mutu. Ya buɗe randa, ya ɗauko ruwa mai sanyi yana zuba a kansa, yana numfashi sama sama. Can yayi sa'a sai gumi gumi ya fito masa fa. Sai na ce to liman, kaga liman.
Baya ga ikirarin da Sayyada ta yi na cewa Queen Maimun na bibiyan Best Choice, daga bisani ta koma zaginsa bayan ta gane suna tare da shi. Har ila yau Queen Maimun ta sake yi wa Sayyada raddi da cewa ashe dai na tsole miki ido, kuma har yanzu ba ja da baya wajen tura tsiraicin Best Choice. Ta ƙara da cewa gwanda ita maganan batsa take yi, ba shirka take yi ba.
Magana ake ta sayyadanmu na 'yan iska ba, me ya faru? Sayyada, ba fa ni na karzo min bara taya ce aka bani. Magana ake yi ta zarmalolin Best Choice, duk wanda bai gani ba a ci gaba da yi min DM ina hankaɗawa. Ashe dai duk abin da nake yi yana ranki, kwana biyu baki da topic sai nawa. To nan gani nan bari tsiran agalawa da ke da 'yar korar taki almajirar taki. Ai na zame muku ciwon ido tun da kika shiga harkata ban shiga naki ba a tarihin rayuwata kaf ta TikTok da ba na shiga harkar wanda bai taɓa ni ba, sai dai kuma sharri. To na ji na amince na yi amanna, kin ce ina da sautiyoyi ina maganganun banza. Ai gwara ya fiye min so 1000 a kawo sautiyata guda 1000 ina maganar banza da a kawo sautiyata ina shan jinin ɗan uwana. Wai ko kin san shirka? Ina jin baki san shirka ba. Kuma kin ce arne, ai gwara arne a kanki wanda zai sha jinin ɗan uwan shi ya ci naman ɗan uwan shi. Anya ko da yake ke jahila ce, barin tunasar miki, idan mutum ya mutu yana shirka to da shi da rahama Allah haihata haihata limatu adun. Bari ki jin gaya miki.
Wala gwara arnan da aka san arne ne dama shi bai musulunta ba akan wanda zai sa rigar Islama ya zo ya ta yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ƙarya. Manzon Allah, Allah shi isan ma mu ma, Allah ya isan mana mu musulmai. Me ya faru? Ni fa da kike gani na nan, wallahi muruci kan dutse ce, ban fito ba sai da na shirya, kuma baki isa ba kurwa ta kur nama na ɗaci, sai dai ki gama faffukakki ki ƙare ki ce na je na wa best comment, na yi maladungo comment, duk bai dame ni ba. Mu dai mun ji sautiya ana shan jini ana cin nama, kuma mun ga 'ya'yan rakwata yana nan ma ina daɗa turawa jama'a, kuma a ci gaba da mun magana ina daɗa saburbuɗowa.